Abun tausayi, abun bakin ciki, yau gidajenmu a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Idan uba baya ji, uwa tana ji. In uwa ba ta ji, 'ya'ya suna ji. In mazan ba sa ji, matan suna ji. Kai ka ce jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe halal ne a cikin addinin nan. Akwai haɗari ba kaɗan ba mutum ya zama yana mu'amala da kiɗa da waƙa, jin kiɗa da jin kiɗa da waƙa, akwai haɗari. Aljifanmu yau a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da wayoyinmu. Kai ka ce halal ne mutum a rinka kiransa da waya da kiɗa da waƙa ciki. Ko ɗar mutane ba sa ji sai wanda Allah ya zaɓa. To akwai hisabi a kai. Kuma amana ce ta Allah mu gaya muku gaskiya. Duk mutumin da yake da mu'amala da jin kiɗa da waƙa, to ya shirya jawabin da zai gaya mahaliccinsa tabaraka wa ta'ala. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na fasikanci, wani abun ma zagin musulunci ake yi da shari'a, wani abun habaici ake yi wa kyawawan ɗabi'u, al'adu na banza na mutanen banza, halaye marasa kyau. Wani waƙan ma da kiɗan ma mutum baya jin ma me ake faɗa, amma yana cike a wayarsa ko a ƙwaƙwalwarsa, sai wanda Allah ya zaɓa. Mutane sun san mawaƙa mata da maza, almughannina wal mughanniyat, da masu rawa ruqus, masu kada jiki, da wanda ake kallo a waya, da wanda ake kallo a talabishin. Mutane sun saki jiki, Allah ya rufa musu asiri, suna da gida, suna da wuta, suna da sola, suna da nepa, suna da babban screen a falansu, suna kallon abin da suka ga dama, suna sauraron abin da suka ga dama, ba tare da tacewa mai Allah ya halatta na ji ko mai Allah ya haramta mun na ji ba. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da jinka da ganinka da abin da zuciyarka ta ƙulla maka gangan jiki yayi aiki da shi, wallahi sai an tambaye ka. Yanzu wani zai gaya maka sunan mawaƙa mata sama da wallahi sunan mata annabi, bai san sunan mata annabi duka ba, amma ya san sunan mawaƙa mata. Duk wata ƙwararriya mai waƙa da ake jin muryarta, 'yar wasan kwaikwayo ko 'yar drama ko baturiya ko bahaushiya ko me, duk an san su. Su ake manna hotunansu a adaidaita tsawo, ake manna hotunansu a motoci, ake sa su a screen na waya, wasu ma a shagunan su suke sawa. A yi shiga YouTube nasu, a shiga website nasu, a yi ta downloading waƙoƙinsu. Amma wallahi da za ka tsaye da mutum ka tambaye shi nawa ne mata annabi, ya gaya maka sunansu, wallahi bai sani ba. Haka mawaƙa maza an san su, an haddace sunan nakin su, amma ba a riƙe al-asharaful mubashirin bil janna ba sai kaɗan daga cikin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da rayayyunsu da matattunsu. Kuma waƙa ƙazantacciyar waƙa, ba waƙa wacce take mai tsarki wadda take tana koyar da wai tarbiyya ko wani abu ba, a'a, ƙazanta ne a ciki da fasikanci da tsiya. Yau yaran mu duk abin da suke haddacewa kenan. In yaro kaji yana tafiya a titi yana rera abu, to waƙa ce ta ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa. Ba san Husari ba, ba san Minshawi ba, ba san Abdul Basit ba, ba za su kokoye shi ba, ba san Shuraim ba, ba san Sudais ba, ba san Fulan wa Illan ba. La ya'rifunahum wa innama ya'rifuna asma' al-mughannin wal mughanniyat. Me yasa? Saboda kullum abin da ake kunna musu a gida kenan. Allah ya rufa maka asiri, baka kunna Qur'ani a gidanka sai kiɗa da waƙa. Wai wani wai duk shekara sai ya canja kayan sauti, kayan daka a gidansa sai ya canja duk shekara, ba kayan jin Qur'ani da hadisi ba. Mutane su saka tafka tafkan sifiku a boot ɗin motocinsu, ko kaya ba sa ɗauka. Sifika ce kawai, jibgegiyar sifika irin wanda ake sata a taro ko a masallaci, ita zai sa a bayan motarsa saboda tsabar jin kiɗa da waƙa. Muslim, aina tarbiyyar islamiyya?
Mu ji tsoron Allah, mu gyara gidajenmu, mu gyara ofisoshinmu, mu taƙaice mu'amaloli da wannan harka da waƙe-waƙe. Malamai suka ce mu'amala da kaɗe-kaɗen nan da waƙe-waƙe sabon Allah ne na fili, kuma ana yaƙar Allah ne da yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan masifa ta yaɗu, bala'insa ya yaɗu, sharrin ya yaɗu. Wai har mawaƙi a ƙasar nan, mawaƙi mai waƙa mai ɓarna mai yaɗa fasadi da ɓarna ya buɗe baki ya ce wai gudunmuwar da yake ba al'umma wai tafi malaman addini, saboda yana rayuwa da al'ummar da ba su san kimar ilimi da kimar malaman addini nasu ba. Kai tsaye mutum zai iya buɗe baki ya ce abin da yake na sabon Allah, saboda an yi shiru ba a magana akan wannan abin da yake barna ne, fasadi ne, sabo ne. Mutane har sun mai da kiɗa da waƙa ya zama jikinsu kawai. Har za a iya buɗe baki a ce gudunmuwar da mawaƙi yake bayarwa ta fi malamin da yake koyar da Sahih Bukhari, yake koyar da tafsirin Alƙur'ani, yake mambari, yake huɗuba, yake karantar da mutane, ko yake koyar da Alƙur'ani. In dai haka wannan al'ummar take, an shiga uku. In dai har al'ummar nan ta yarda da wannan magana, an shiga uku, an yi asara, kuma an taɓe. Al'ummar da za ta wayi gari tana ba wa mawaƙa da makiɗa kariya su yi barna, su yi fasadi da zai lalata tarbiyyar 'ya'yanku, ya lalata tarbiyyar matanku, ya lalata tarbiyyar ku kanku. Kuma mu wayi gari muna ba da kariya ga wannan fasadi da barna a cikin mu musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yawa yawa za ku ga tasirin wannan kaɗe-kaɗe da wake-wake idan mun yi aure. Kiɗa, waƙa, kiɗan da aka ga dama, sautin da aka ga dama, ba tacewa. Ka je gidajenmu idan za a yi aure, ka je tarurrukanmu, duk wani taro mai muhimmanci ga abin da za ku da shi kiɗa da waƙa. A tara mutane masu mutunci da muhimmanci, sai ga ana kunna musu waƙa. Wai in za a entertain, wai za a ji daɗi. Amma wallahi ba za su sa Ƙur'ani ba, kuma taron duk musulmi ne a ciki, sai dai a sa waƙa da kiɗa. Wai kiɗa da waƙa har ya zama abun kwalliya da ado fil ummatil islamiyyar muhammadiyya. Idan an zo biki aure, kai tsaye na rantse muku da Allah, miliyoyin kuɗi iyaye yau suke warewa na gayyato mawaƙa da makiɗa. Kuma yau gayyar makiɗi da mawaƙi akan miliyoyin kuɗi ake gayyatansu. Na'am, saboda al'umma ta ba su muhimmanci. La ilaha illallah. Ba za a yi wazi ba, ba za a yi walima ba, ba za a yi nasiha ba, amma alfahari ne yarinya ta yi aure, idan ubanta wane ne a kira wane mawaƙi, a zo a yi kiɗa, a yi rawa, a zuba mai miliyoyin kuɗi a akawun ɗinsa kafin ya zo, sannan a zo a yi mai kari na miliyoyin kuɗi. Duk wannan al'ummar ce take kuna gani akwai karin da dala ake yi. Hada huwa al-islam, hada huwa ma 'allama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam wa ma rabbana alaihi. Wannan shine abin da annabi ya koya mana, kuma shine abin da annabi ya mana tarbiya. Masallatanku suna mutuwa, ba ku da injina, ba ku da kaza, ba ku da wadatattun masallaci. Yanzu duk garin nan ba wani masallacin juma'an da a cikinsa iya kaɗai cikinsa ake sallar juma'a, ba sa isa masallatan. Amma muna kari wa mawaƙa miliyoyin kuɗi. Yawanci a waje muke sallah, duk masallatanmu yawanci ba sa iya ɗaukan mu saboda ƙarancinsu. Amma a banzan bazara mawaƙi za ka iya zuba mai kuɗin da zai iya gina ma masallacin juma'a. Wannan shine muhammadancin, shine san annabi, kuma wannan shine addini, kuma shine shari'a. To yau gidajenmu na waƙe, gidajenmu na aure da biki a cike suke da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Akwai matar da ma auren za a ce in dai ba a kira malam wa, in dai ba a kira wato mawaƙi wani ba, to ba za a yi auren ba. Malam yanzu fa ware kuɗi ake miliyan 100 kaza fa saboda harkar biki. Kai ne talaka miskini kake kukan talauci, kana cewa baka da kuɗi, baka da abinci. Ƙarya kake yi, baka da shi, baka da shi, wani yana da shi, shi ya san ƙarya kake. Kai dai talaka kawai kai kukan kai talauci, talaka ne. Amma a ƙasar nan akwai masu kuɗi, ba su da kuɗin taimakon mutane, ba su da kuɗin tallafawa al'umma, amma suna da kuɗin da za su yi fasadi da barna. Akwai kuɗi, kuɗin taimakon mutane ne babu.
Amma talaka tabbas yana cikin talauci, yana cikin matsi, yana cikin buƙata. Amma ƙarya ne mai kuɗi ya rinka shiga cikin layin talaka ya ce wai bai da kuɗi yau, ƙarya ne wallahi. Sai dai wanda bai san mu'amala. Ku je ku ga in suka tashi mu'amalar su ta kuɗi, ku gane cewa ƙaryar talauci ake yi. Asibitocinmu suna nan azube a banza, ba magani, ba gado, ba likita, ba kaza, ba kaza. Likitocinmu suna ta hijira, suna tafiya ƙasashen waje suna neman aiki saboda ba wadataccen albashi, ba kayan aiki kaza. Muna ƙona kuɗi a banzan bazara akan abin da bai kai ya kawo ba. Event center kurum dan biki za a yi na yar talaka, wallahi sai a ba da miliyan 2, miliyan 3 ana kama gurin kiɗa da rawa. Ka je ka ga 'ya'yan musulmi a garin nan in ana biki za ka yi mamaki, ka ce ba musulmi ba ne ba. Tsiraici fiye da yadda kake tsammani. Ka je ka ga 'ya'yan musulmi yau in ana biki yadda amarya take fitowa da ƙawayen amarya, komai a waje, hijabi an yaga shi, niƙabi an kullar da shi, mutunci an zubar da shi a gaban uwarta da ubanta da surukinta da surukarta, tsirara. Abinda ake a coci yau shi ake yi a cikin gidajenmu, a unguwanninmu. Wai burgewa ne mutum attajiri ko yana da kuɗi ko kuma yarsa tana da kaza, tana da dama, ko mai mulki ko mai sarauta, ya zo ya tara biki ya fidda yarsa tsirara. Yarinya ta fito sai kyalle kawai a kirjinta da ya rufe mata mamanta. Da cire shi kawai ma ai da kuma ku huta gaba ɗaya, ku zama shaidanin gaba ɗaya. Wata pants ɗinta wallahi ake gani, pants ɗinta, na rantse da Allah, siket iya nan gurin iya gwiwa, tsiraici na fitar hankali. Yanzu bincike ya tabbatar mana aurarrakin da musulmi suke fasadi, suke tsiraici, billahi azimu malam, munin sa yafi na kirista a coci. Kuma ku je ku ga matan kiristan shigan da suke yi a cocin, wallahi wallahi wasu nasu ya fi tsafta sama da na musulmi. Idan ka zo gidajen rediyon mu, saka wa'azi sai ka biya, saka nasiha sai ka biya, wani program na addini sai ka biya. Amma akwai lokacin da a banza ake sa kiɗa, sai a awa guda ana sa kiɗa kyauta. Kiɗa da waƙa sai ga awa guda ana sa kiɗa. Amma in dai za a zo a nemi za a sa karatu ko na abu, ka je ka sha kuɗi. Magana ce ta 100,000 kaza a kwata, miliyan kaza a kaza. Amma akwai waƙoƙin da a iska a banza ake saka su. Saboda me? Kayan shedan ne. Kuma duk gidajen nan fa namu ne, na musulmi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maganganu na marasa na ƙazanta a cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen da ake, inda mutane masu sani ya kamata suna jin kaɗe-kaɗe. Wani waƙar in ka ji wallahi ba ka so a daɗa maimaita ta a gidanka ba. Maganganun soyayya, maganganun sifanta jikin mace, maganganun zina, maganganun luwaɗi, maganganun neman maza, duk wani ƙazanta da datti da ka sani duk akwai. Yanzu wannan waƙa da aka yi a garin nan, wannan ban Allah da ya zo ya waƙa ake ta da ƙura a garin nan. Yanzu musulmi ya kamata ya wannan abu? Ɗan musulmi wanda ya tashi a cikin musulmi. Waƙoƙi na tada sha'awa, na fitina, yara ƙanana suna koya. Yarinya budurwa ta zo ta sunkuya, wai saurayi yana sosa mata gadon bayanta, ana a sosa a sosa. La ilaha illallah. Balagaggiya, balagagge. Kun wai ba za a yi magana ba? Mutane sun kama baki sun yi shiru. Wajibi ne mai wannan abin ya gaggauta tuba a matsayinsa na musulmi muke mu'amala da shi. Kuma ba shi kaɗai ba, da wanda za su yi nan gaba, da wanda suka yi a baya, da wanda suke shirin yi. Allah ya saka wa hukumar tace fina-finai ta Kano da alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi da suke ta ƙoƙarin su bi su kare tarbiyyar Kano, addinin Kano, musulunci da tarbiyyar mu. Kuma wajibi ne mu taimake su wallahi. Idan sun yi ba daidai ba muna sukan su, in sun yi daidai kuma mu taimake su. Mu daina bari ana yaƙar su. Musulunci suke taimaka, tarbiyya suke taimaka, addini suke taimaka. Yara suna ta faɗuwa wa da neko da jarabawa, amma duk sun iya waƙa. Yanzu yanzu duk sun haddace waƙa. Kai ka ce allo aka rubuta musu ka haddace ta.
To aje ma ana ta jin waƙoƙin, har kuma a zo ana koya mutane batsa. Idan 'yan Indiya sun yi ko 'yan Amerika sun yi, ba mu da ikon mu same su, ba 'yan garinmu ba ne, ba 'yan addininmu ba ne, ba 'yan kaza ba. Amma ɗan harshen mu ya zo ya kuma zuba ido mai shiru, ba za a faɗakar da shi ba, za mu yi nasiha ba. A'a, ba daidai ba ne. Kuma duk wanda yake taimakon mai barna da yaɗa barna, wallahi shirya ga motsa da Allah. Lokaci ne za ku yi ku gama. Gwanda ma ka ba da gudunmuwa ka lokacin da aka yi barna, aka yi abu ba daidai ba, ka fito kai bayanin ba daidai ba ne. Allah kubutar da kai da al'ummarka. Duk wanda ya ba da goyon baya, ko a ɓoye ko a fili ko a zahiri, ko ya amfani da kujerarsa ko sarautarsa ko mulkinsa ko wani abu, ya shirya kabarinsa da gamuwarsa da Allah. Allahumma fashhad, ya rabbi ka shaida. Sani ya ku yan uwana, jin kiɗa da waƙa yana haifar da mutuwar zuciya. Duka wani abin da na faɗa daga cikin littattafan malamai ne na ciro shi. Ana sifanta tsiraici, ana sifanta sha'awa da waƙa, da jin kiɗa da waƙa yake tada mutum sha'awa. Al'umurul jinsiyya allati tusiru ash-shahwa, al'amura na zina, na neman mata, tayar da sha'awa musamman ga matasa, a zaburar da su akan alfasha da zina. Kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙen nan da suka yaɗu a gidajenmu da wayoyinmu suna kashe zuciyar musulunci da dukkan tarbiyya ta musulunci. Ibn Mas'ud ya ce ku sani kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ɗin nan yana sababa munafurci, yana tsirar da munafurci a cikin zuciyar musulmi. Ibn Abbas ya ce yumbitun nifaqa fil qalbi, kamar yadda ake zuba wa ƙasa ruwa tsiro ya fito ta tsirar da shi, kamar yadda imani yake ainihin wato ƙarawa bawa karsashi, ƙur'ani yake ƙarawa bawa imani, zikirin Allah yake ƙarawa bawa imani a zuciya, to jin kiɗa da waƙa kuma yana ƙarawa bawa munafurci da nisantan Allah a cikin zuciyarsa. Ibn Qayyim ya ce wani mutum ɗaya bai taɓa sabawa da jin waƙa da kaɗe-kaɗe ba illa wa nafaqa qalbuhu, face sai zuciyarsa ta zama munafikar zuciya. In ji Ibn al-Qayyim ga larabcin, wa ma'tada ahadun al-ghina'a illa wa nafaqa qalbuhu wa huwa la yash'uru. Matukar mutum ya saba da jin kiɗa da jin waƙa, kiɗa waƙa kiɗa waƙa, face sai ya wayi gari zuciyarsa ta zama munafikar zuciya, bai sani ba, in ji Ibn al-Qayyim. Da ya san yaya haƙiƙanin munafurci yake, wallahi da zai buɗe zuciyarsa da ya ga munafurci dinkim a cikin zuciyarsa, in ji Ibn al-Qayyim. Ya sake cewa ba a taɓa haɗa son kiɗa da waƙa da kuma son alƙur'ani a cikin zuciyar mutum ba. Abun nan guda biyu, matuƙar mutum yana son kiɗa da waƙe-waƙe to ba zai so jin ƙur'ani ba. Haka kuma matuƙar mutum yana son ya rinka sauraron alƙur'ani to kuma zai so kiɗa da waƙa ba. Ibn al-Qayyim ya faɗa ga larabcin, fa innahu majtama'a fi qalbi abdin qattu mahabbatal ghina'i wa mahabbatal qur'an. Matukar mutum ya rungumi jin kiɗa da waƙa, ko a mota ko a falo ko a shago ko a ofis ko a ina, to za ga kuma baya sauraron Qur'ani, kuma bai damu da Qur'ani ba. Babu asara da bala'in da ya wuce mutum musulmi baya sauraron Qur'ani. To wannan kadai ya isa mutum bala'i. Yace kuma dole ne ɗaya ya kori ɗaya, ko dai Qur'ani ya kori waƙa ko waƙa ta kori Qur'ani. Haka annabi, haka Ibn al-Qayyim ya faɗa. Yace mun gani da idonmu a zamaninmu yanda Qur'ani yayi nauyi ga wasu mutane da ba su da aiki illa jin kiɗa da waƙa. Ƙur'ani ya zama musu mai nauyi, kai ba sa iya sauraron Alƙur'ani, da an kunna sai ka ji ana kashe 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 kashe, ba za su iya saurara ba. Amma in kiɗa ne za su ji kiɗa, za su ji waƙa. Yace ba sa amfanuwa wa adamu intifa'uhum bima yaqra'u al-qari'u, ba sa amfanuwa da abin da mai karanta Qur'ani yake karantawa. Yace ba za ka taɓa ganin alamar tsoron Allah ko zuciyarsa ta motsa kwata-kwata ba in dai ana karanta Qur'ani. Amma fa idza jaa al-ghina'u, in waƙa ce yanzu yanzu zaka sun nutsu, ba sa so ana surutu saboda suna jin kiɗa da waƙa. Haka Ibn Qayyim ya faɗa. Babu tsoron Allah, babu takawarsa, sai san a daɗe ana yi. Ibn Qayyim yake cewa duk mai kiɗa da waƙa zai iya kwana yana jin kiɗa da waƙa, amma ba zai iya kwana yana jin Qur'ani ba. Da yana fara jin Qur'ani gengedi zai kama shi. Ballantana ya ɗauki Ƙur'ani ya buɗe ya karanta, Tunda yana da kiɗa da waƙa a cikin wayarsa, ai shikenan. Yau kuma abin da ke faruwa, idan mutum yana aiki kawai sai kunna kiɗa, sai sa ya fesa a kunnensa, sai yayi awa 5 yana jin kiɗa da waƙa, ya manta ana rubuta masa alhaki. Yau fa ko tafiya mutum zai mai nisa kawai sai ya saki sauti a motarsa. Yau fa ko wani mutum aiki yake a ofis kawai sai kunna. Yau fa ko a kasuwa ne a shago sai a kunna. Yau in an zo a kasuwanninmu, shagunanmu, ba za ka ji wa'azi ko ƙur'ani ba sai kaɗan daga cikin shagunanmu, sai dai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Yau fa saboda tsabar ɗaurewa ƙarya gindi da yaɗa fitina a cikin al'umma, haka kurin mutum zai zo babban titi irin wannan sai ya fitar da ƙatuwar talabishin, sai ya ɗora ta akan ƙarfe, sai ya rinka kunna fina-finai, almajirai suna zuwa suna kallo. Da in ana bol ne ake, amma yanzu fima-fiman da ake gudun su kar a bari yara su kalla, wallahi a titi, wallahi yaro za a aike shi sai kayan miya sai ya tsaya na kaza, ko yaro za a aike shi ko kaza, ko babba ma sai ga yayi fakin yana kallo. A titi za ku rinka gani a yi kiɗa, a yi waƙa, a bayyana 'yan mata su bayyana tsiraici, su rungumi juna, su sumbanci juna, kowa yana kallo. Ba a tunanin Allah yana gani. Kuma kun manta da wannan abun, kuma kuna tunanin cewa muna cikin wahala, kuma ana cewa muna cikin matsi, kuma ana cewa muna cikin kunci, amma mun manta da fusata Allah da muke a cikin mu'amalolinmu da ayyukanmu. Ibn Qayyim yake cewa shi yasa za ga suna fifita jin kiɗa da waƙa sama da sauraron Alƙur'ani. Yace wallahi kaɗan ba za ka taɓa samun wanda wato yake a rayuwa ya fitinu da jin kiɗa da waƙa ba, face wallahi shi fi kowa kasala akan zuwa sallah. Kuma in dai mutum ya rungumi harkar kiɗa waƙa, to za ga wallahi za ga yana da rauni akan sallah, musamman sallar jami'a masallaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu masifar da ta wuce masifa kuma mutum ya zo yana bautawa Allah da kiɗa da waƙa. Akwai wadda su kuma bautar ubangijin shine su daki ganga, ai waƙa a jijjige, wannan kuma da shi ake bauta Allah. To wannan musiba kullal musiba. Suna fita hayyacinsu yayin da suka ji waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗen nan sama da yadda suke fita hayyacinsu idan an karanta Qur'ani. Wani mawaƙi ya ce tuliyal kitabu fa atraqu la khifatan lakinnahu itraqu sahin lahin. An karanta Qur'ani sai ga sun kifa kai haka kamar tsoron Allah ne. Ina ba tsoron Allah, sun fi son kiɗa da waƙa da gangunan suke bugawa sama da su ji Qur'ani. Inda haka ne da sai su kunna Qur'ani su ji. Yace idan aka kunna waƙa da kiɗa, yadda ka san jaki yana zaburma, yana zambar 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 zambar, saboda an kunna kiɗa da waƙa. Yanzu haka kawai fa mutum zai buɗe talabishin a gidansa, kawai za a kunna tasha ne kawai, rawa ne kawai wasu suke ana kiɗa suna rawa kawai. Ya karye na sai ga mutum tun yana tsaye yana nadewa yana nadewa yana nadewa, sai ya ji har ƙasa, ya daɗa tasowa, ya yi ɓangaren dama, ya yi ya yi ya yi ya dawo. Wallahi wata rana ina tafiya na ga wani yaro almajiri a bakin titi mala yana irin wannan rawa. Almajiri mai allazi wahidin yana wata irin rawa yadda ka san wani ƙaramin arne ne. A ina ya ji? A gidan uwar gidansa. A ina ya ji? A shagunan da ake sawa. A ina ya ji? A gidan rediyon garinsu. A ina ya ji? A waya, a waya, a waya, a waya da yara yau suke kallo. Wani maza ne zalla, wani nau'in saka hula kaga irin su yaran mu suke sawa, nau'in saka wanduna kaga irin su yaran mu suke sakawa, riguna irin su yaran, kaga mutum yana tafiya yana magana irin na mawaka, ana mamin, ana wani wane ne, la ilaha illallah. Yan mata sun canja sifarsu, sun canja tarbiyyarsu ta addini. Yar musulmi amma ta fita daga sifa ta islamiyya. Ka je ka ga yadda suke idan ana bukukuwa mala, har da tsofaffi da datta ake zuwa ana taron biki su suna rawa. Wai a kira uwar ango ta zo ta yi rawa, uwar amarya ta zo ta yi rawa. Habba ummata Muhammad, habba, wallahi ba tarbiyyar musulmi ba ne, ba haushe ba fulatani ba, ba ta mu bace. Da mutuncinka da darajarka wai 'ya'yanka za su yi aure, a kira ku taro za a yanka kek, a kunna kiɗa, 'yarku ta zo tsirara, a kunna mata kiɗan ango da amarya daban, tana kada jiki kuna kallo. Sannan a gama kuma a zo a ce a sa na uwar miji da uban miji, ko na uwar amarya da uwar amarya. Duka mu muke yi da kuɗinmu muke biya. Sai daga baya sai a zo masallaci a ce a taimaka da addu'a, ana sace mutane, ta'addanci yayi yawa. Ha, wallahi da saura, wallahi sai mun gyara tsakaninmu da Allah. Ɗan uwana musulmi, akwai waɗanda Allah ya jarabe su kuma kullum Ba abin da suke sha'awa illa sautin mace, waƙan mata. Namiji ne amma duk waƙoƙinsa na mata ne. Shi ba abin da yake samun gamsuwa irin ya ji waƙa ta mace. Wayoyin mutane a cike suke. Kai wani labarai ma zai buɗe BBC ko ya buɗe America ko ya buɗe ina ne wanda ake kallo, kawai akwai wata mai labarai da ta iya tsiraici, kawai dan ya je rinka kallon kirjinta, yana kallon gashinta, yana kallon fuskarta, yana kallon kwalliyarta, sai ka dara ka wanci ta iya kwalliya. Maye na banza, ka gama ganin ta har ka mutu ba ka haɗu da ita ba, ba abin da kai suka yi mata. Kuma wannan ɗin da ta fi ƙarfinka, ta sa maka sababin da zaka halaka. In ban da maita ba ta irinka, mutum ya zauna a talabishin yana sha'awar wata wai mai labarai, wai wata mai news, wai wata mai network, wai wata mai kaza. Ta zubar da kai, ta zubar maka da imaninka, kuma ta tsallake ka, dan ba kai babu haɗuwa da ita. Ibn Hazm duk da an san ra'ayinsa, amma sai da ya tsananta magana ya ce haramun ne mutum musulmi ya zama yana al'iltizaz, yana jin daɗi na sauraron waƙa ta mace ko sautin mace, haram ne. Sai mu gyara. Ku sani cewa musulunci baya haramta wani abu illa akwai cuta a ciki. Duk abin da kaga shari'a ta haramta shi, to wallahi akwai cuta a ciki. Ya tabbata cewa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe suna da cututtuka da yawa da cutarwa da yawa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah shi ya faɗa, ba ni na faɗa ba, cikin littafansa da yawa da maganganunsa ya ce ai waƙa da kaɗe-kaɗe ai shine giyar rai, ai giya ta ran ɗan adam. Akwai giya ta gangan jiki, normal giya da aka sani, akwai giya kuma ta ran ɗan adam. Ya ce wallahi waƙa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ɓarnar da take yi wa ɗan adam sama da ɓarnar da take yi wa mashayin giya in ya sha giya. Wanda ya ɗauki kofin giya ya sha da wanda ya kunna kiɗa ya ji kiɗa ya shiga jikinsa, ɓarnar da zai masa ya fi na wanda ya sha giya, in ji Ibn Taymiyyah. Ya ce sau da yawa an samu mutum da ya zo ta dalilin jin kiɗa nan da waƙe-waƙen nan, wallahi sai ya je faɗa shirka. Ya ce halla fihim shirk, alfasha, zalunci, fa yushrikuna wa yaktuluna an-nafsa allati harrama Allah wa yaznun. Wallahi da tsabar waƙa in ta ratsa dan adam za a iya kama shi, wallahi ana waƙa nan ana rawa a ja shi zina. Da waƙa ne kammalallen mutum daga jin waƙa ana jansa, ana rawa, ana rawa, ana rawa, har mace ta zo ta rungume shi, shi ma ya rungume ta. Akwai mutanen kirki da ake ta yada hotunan su, an je taron biki da su da amare da kawayen amare, da wannan kiɗa da wakan ya ziga su, sai gashi suna rungumar mace suna sumbantanta a gaban al'umma. Matarka ce ka je ka yi a ɓoye da ita ka samu lada, amma ba ka yada alfasha ba. Ƙawayen amarya da abokanan ango a rungumi juna a rikide. Akwai inda aka zo aka yi kiɗa, aka yi kiɗa, aka ce light up, a kashe wuta. Wallahi sai a kashe wuta, kowa ya rungumi ɗan uwan shi. Me ya jawo? Jin kiɗa da waƙa. Ina daɗa maimaita mana a wannan event center da ake tallata mana a gidan rediyo da muke zuwa, da inda ake zuwa kai baka yi wa uwar yarinya ba ce mata kwalliya ba, sai a je a kai wasu ƙatti su mata kwalliya. Yanzu a garin nan fa akwai inda ake zuwa fa maza ke yi wa amarya kwalliya fa. Ya Muhammadawa, namiji zai ajiye amarya wai shi ya karanta dressing da makeup, zai zauna ya riƙe hoda da hancin amarya yana dangwala mata. Akwai fa inda suke yi wa mata kitso fa, namiji ya yi wa mace kitso. ‘Yarka, matarka, ka ba da 200,000 a je a yi wa matarka kwalliya, amma wani ƙato ne balagagge ba inda ba sa tawa a jikinsu. Kaɗan ne daga cikin wuraren da ake wannan kaga mata ne suke wa mata yan uwansu. Ba a ce kada amarya ta yi kwalliya ba, amma wallahi haramun ne namiji ya je ya buɗe jikin mace yana mata ado. Kai da yake banza ne kai, amaryar taka sai wani namiji ya mata kwalliya a kawo maka ita, wanka ɗaya ta wanke kwalliyar. Baka da kishi da yus. Kar wani ya yadda zai aurar da yarsa ko zai auri wata yarinya ta kaba mai shari'i, ka fasa auren. Ka ce in dai sai kin je wannan gurin ba za a yi auren ba. Kar ka goyi bayan barna. Shi yasa kuke auren 'ya'ya Suna farkawa da kun aure su kuke haifan 'ya'ya, suna buɗe baki sai su fara baba uwa ka baba ubanka. Abinda yaronka zai fara ya zage ka saboda kun saba wa Allah dama auren. Damun magana a yi kiɗa, a yi rawa, a rungumi amarya, series of parties ake yi, series na party. A je can a canja kaya sau 12, a je can a canja kaya sau 21, a je can a canja kaya, a yi kiɗa, a yi rawa, samari da maza da mata a haɗu, a ci abinci, a zo da motoci, a yi alfasha, a yi a gama. Su zo su barka kuma ka koma gidan haya ka zauna. Gidan haya sun kashe ma miliyan kaza a wajen biki, ba ka da buhun shinkafa ƙwaya uku, kana mata ciki watan 9 ka zama almajiri miskin, mukh mafi basira babu. Da wannan kuɗin da za su kama ma da wannan su haɗe ma kuɗin ka zuba su aljihunka. Wallahi ka je ka ƙara jari, ka sai masara da abinci ka ajiye, ka ta salatu annabi, ko haifi 'ya'ya masu albarka. Ya ku yan uwana, malamai suka ce alghina'u ruqyatu zina, jin kiɗa da waƙa hanya ce ta zuwa a yi zina. Da yawa tarihi ya tabbatar da saboda tsabar jin kaɗe da waƙe sai su fara tunanin mata. Da ka fara jin kiɗa da waƙa to mata za ka fara tunawa. Kuma da ka fara jin kiɗa da waƙa za ka fara idan ka yana neman ya gama ce. Haka ita ma, haka malamai suka faɗa. Wani ya ƙware ya narke a cikin wannan harkar, bai da ƙur'ani a falansa, bai da ƙur'ani a wayarsa, bai da ƙur'ani a rediyonsa, baya jin ƙur'ani a shagonsa, amma musulmi ne, yana salatin annabi, wai yana son Allah, yana son manzon Allah, yana son shari'ar Allah, wai shi masoyin Allah ne, amma ya dattar da zuciyarsa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Daga cikin abin da zai magance mana wannan fitina, malamai suka ce a nisanci jin kiɗa da waƙa a rediyo, a nisanci jin kiɗa da waƙa a talabishin. Kana kunna rediyo da ka ji kiɗa da waƙa, kashe ko rage. In sun gama, ci gaba da jin labaranka. Idan talabishin ne labarai kake kallo ko na kake kallo mai amfani a gare ka, da an zo an shigo da masu rawa da kaɗe-kaɗen nan, kashe, canja tasha. Kuma ina jan kunnen 'yan uwana, wallahi ku daina zama da 'ya'yanku kuna kallon talabishin ana nuna tsiraici. Ina tabbatar muku 'ya'yanku za su yi tsiraici wata rana. Ina daɗa jan kunnen iyaye mata masu sa wa 'ya'yansu katun, da maza da suke sa 'ya'yansu katun. A sa wa yaro katun, a katun akwai kiristanci yau, a katun akwai koyawa yara yahudanci yau, a katun akwai koyawa yara zina. Wannan 'yan aljanun da ake nuna wa yara, in har za ka kunna wa yaran ka tabbatar ka gan shi, ka tsarkake shi, ka ci a gan shi. Kuma ina daɗa kira ga masu gida masu alfahari da Allah ya ba su wadata da dama, ka tabbatar da wani tasha da wani tasha ake gani a gidanka. Na rantse maka da Allah ɗaya akan wannan mumbari, duk uban da ya sai kayan kallo ya zuba a gidansa bai tsaya ya tace ba, in ka mutu kana kabari duk abin da suka yi sai Allah ya kai maka, wallahi kamar shi. Ka kafa musu hujja ka ce banda tasha kaza, banda tasha kaza, banda tasha kaza. Wani ya zo yana magana, ai wallahi na yi na sun ki su daina. Na ce ba ka ɗaukan taɓarya ka fasa talabishin ɗin, ka fashe ta gaba ɗaya, ka bar ta a fashe, ka ce ta wace a sake kallo gani. Dan me za a jefa ka a wuta kana kallo? Ba ka ɗauke ta gaba ɗaya ka sayar da ita ka siyo masara ka kawo a ci? Gida nawa ne suke rayuwa ba talabishin ba TV? Sai me zai same su? Wai wallahi yara sun fi ƙarfin mu, mata a ka fi ƙarfin kanka, za ka gane bayani radda ka kwanta a kabari. Cire ta gaba ɗaya ka ce an daina gani. In mutuwa za a yi in ba a ga drama ba ko ba a ga fim ba a gidanka, a ta mutuwa. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi, samun wuri da saba Allah. Mutum ka ji musulmi gidansa kullum gida da waƙa. Ga shaidanu, shi yasa duk yawanci matanmu da 'ya'yanmu duk aljanu ne da su. Ku je ku tambayi malaman ruqiya su gaya muku, galiban aljanun da suke kama mata, galiban aljanun da suke kama yara, wallahi saboda dalilin kaɗe kaɗe da wake wake ne a gidajenmu. Ba hijabi a gidajenmu, ba tsarki. Ga mutum Ahlus sunna mai addini, amma gidansa malam kazantaccen gida. In kai wasa talabishin ɗin gidanka sai ta kai ka jahannama wallahi. Tibin gidanka wallahi in baka yi ba, dan fa amma bi ni'mati rabbika fahadith wal summa la tus'aluna yawma idin 'anil na'im. Ni'ima ce Ubangiji ya maka ka fada, to kuma wallahi sai an tambaye ka akan wannan ni'ima. Abu na ƙarshe ya koyan uwana, Allah ya haramta a ji kiɗa, Allah ya haramta a ji waƙa kamar yadda aya ta zo cikin suratul Isra'i aya ta 64. Malamai sun yi bayani, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum. Da maganar zina da tara 'ya'yan zina, duk ayan nan tana magana a cikin yadda su Ibn Abbas suka faɗa, su Imam Mujahid. Wasanni na banza, kallon wasanni na banza marasa amfani, kallon kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, duk suna cikin wannan aya ɗin. Da zuga mutane da shaidan yake yi su yi zina fil aulad, su samu 'ya'ya na banza, 'ya'yan zina. Yanzu mutum baya jin kunya, zai ɗauko wani ɗa ya rinka kawo shi gidansa, yana haɗa shi da 'ya'yan. An yi magana sai ya ce ai ɗansa ne, ai ɗanka na ina, ɗansa ne da ya samu a wajen wance. Na rantse muku da Allah ɗaya, akwai 'ya'yan da yanzu ana kawo su wasu gidaje, su 'ya'yan gidan sun san ba uwarsu ce ta haife shi ba, ba kuma na ubansu ne na sunna ba, kawai ɗauko shi yake kawo shi yake raba shi, a banza ya same shi. 'Ya'yan banza ba a ma jin tsoro, wal iyadu billah. Manzo Allah ya ce za a samu lokaci zai zo a ƙarshen zamani, mutane za su rinka halatta ainihin wato fajirci da zina da kayan kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, alhira wal harira wal khamra wal ma'azifa, za su canja musu suna, su rinka kiransu ba da sunansu ba. Don haka muna Allah wadarai da waƙa da aka yi a garin nan, duk da ba a garin nan aka sake ta ba, an je wani gurin an sake ta, ta fasikanci. Bai halatta ba uba ya bar 'ya'yan suna jin wannan waƙa a gidan shi. Bai halatta ba wani gidan rediyo su saka wannan waƙa ya ana ji. Bai halatta ba wani mai downloading a waya ya sa wannan waƙa. Ayi Allah wadarai da irinta da makamanciyarta. Akwai wanda aka yi sun fi wannan mamu ne. Amma in muka zuba ido muka ƙyale ana yin fasadi ana barna ba mu yi magana ba, to haka za a zo a lalata mana tarbiyyar 'ya'yanmu. Muna zaune a gida an bar mu da kayan gemu kawai da cefane. Da haka ku kiyaye gidajenku, ku san abin da 'ya'yanku suke ji, ku san abin da matanku suke ji, ku san abin da matanku suke kallo a TV, TV, talabishin, talabishin, tashoshi, tashoshi na banza da ake kirkira da yaren Hausa don a dulmiyar da ku, don a canja muku ɗabi'a, don a canja muku tarbiyya, don a raba ku da Ƙur'ani, a raba ku da sunna, a raba ku da al-akhlaqul islamiyya. Suna nan barkatai, gidajen rediyo, gidajen talabishin, gidajen wane ne, gidajen wasa, gidajen rawa, gidajen kiɗa, gidajen shaƙatawa, suna nan. Amma ka zama mai rariya kana ta cewa ina ya kamata ka je, ina ya kamata bai kamata ka je ba. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon tsayawa akan gaskiya. Abu na ƙarshe, muna amfani da wannan dama a wannan mambari mai albarka, muna miƙa jaje ga dukkan al'umma musulmi na Kano da wanda suke wajen Kano da wanda iyalansu suka fada ciki na rushewar wani gini a kasuwar Beirut ko na makamancin wannan mai hawa kaza da ya rikito ya faɗo ya kakkashe mutane, ya raunana mutane, ya illata mutane. Amma na farko dai, a gari irin na Kano, birni irin na Kano, a babbar kasuwa irin wannan shahararriya wanda mamallakanta mutane ne multimillionaires da kuma gwamnati take da alaƙa da wannan guri, a ce irin wannan gini ya rikito ya faɗo. Wannan ya nuna kenan yawancin gine-ginen da ake yi akwai haɗari a kansu. Ai ginin da ya fi kowane gini muhimmanci a inganta shine na kasuwa, saboda shine mutane da yawa ba a irgawa suke hawansa, kuma ba a san iya shekarun da zai yi a rushe shi ba. Kowane gini fa masana gini suna cewa yana da expiring date nasa, kamar yadda madara tana da expiring date, kamar yadda kaza na da expiring date, gini ma yana da expiring date. Yanzu wannan masallacin da aka gina shi akwai expiring date din da ya kamata in yi shekara kaza a rushe shi, al'ummar da suke rayuwa a wannan lokacin su rushe a sake gina shi. Amma muna yi haka muke ta rayuwa da mu da kakanninmu da jikokinmu a cikin gidajenmu, ba abin doka da oda ta gini. So na farko muna addu'a ta musamman, Allah ka ji kansu ka ba su shahada. Duk wanda ya mutu musulmi gini ya faɗo a kansa shahidi ne. Wannan shine abin albishir ga iyalan wanda suka mutu. Haka annabi ya faɗa, sahibul hadami, wanda gini ya faɗo a kansa ya mutu, in dai yana musulmi da imani ba mushriki kafiri ba, to insha Allah dan aljanna ne, ya samu shahada. To kaga wannan abun ayi musu albishir ne cewa insha Allah muna kyau da sun samu shahada. Abu na biyu, to ba wai dan an samu shahada kuma a ci gaba da sakaci ba. Ku yan kasuwa ku yi mitin, ku rinka gaya wa kanku gaskiya. Shagunan da ake ginawa sababbi da tsofaffi da wanda suke shekara 100 a gine, a rinka mitin a saurara A duba a gaya za a samu gyara, kada a zo a maimaita irin wannan. Irin wannan mamakon ruwa da ake sakewa, ruwa mai yawa yana sakin gini mai shekara barkace. Sabon gini ma yana iya zubar da shi, ballanta wanda shekaru. Ku duba gidajen da kuke a cikin kasuwanni, akwai masu shekaru sun fi ku shekaru. Ku yi tunani ku gaya za ku gyara ginin su, a renovating ɗinsu, a sake gina su. Sannan duk wanda zai sake gini, in dai na kasuwa ne, ina kira ga hukumar kasuwa, lalle kar ku bari wani son zuciya shiga, sai kun shiga kun yi ruwa da tsaki, kun tabbatar da ingancin ginin nan kafin a gina shi, don kada ya zo ya kashe mutane. Sannan gwamnati uwa uba da hukumar da take kula da harkar gine-gine, to ga aiki ya same ku, ga aiki ya same ku, ku sa ido. Kada a ce ai Allah ne ya kaddaro. Na'am, Allah ne ya kaddaro, amma Allah ya nuna mana. Billahi azim, akwai gininnukan da ba su kai wannan ginin ba, suna nan kuma da mutane ɗaruruka da kaya miliyoyin kuɗi a ciki. Da haka a yi ƙoƙari a gyara, gwamnati sa ido, kuma lallai ne gwamnati ta bi kadu ga wanda ya gini, ko wanda yake da kwangilar, ko wanda yake da waye, a duba a ga in akwai sakaci a ciki, a biya mutane diya. Matukar akwai sakaci da son zuciya da ganganci, to waɗannan iyalai suna da hakki a biya su diya. Idan ko babu sakaci, kaddara ce Allah ya kaddara, to shikenan sai a haƙuri, a yi addu'a, Allah kiyaye gaba. Wannan ita ce jaje da muke wa al'umma. Allah ya kare mu da karewarsa, Allah ya zaunar da mu lafiya, ya raba mu dukkan fitintunin tashi hankali, ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ji kan wanda suka yi shahada suka mutu a wannan wuri, mu ma Allah Ubangiji mu san ta ina za mu karasa ba. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, Allah ka yafe mana, ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatan mu. Allahumma izzana wala tudhillana, wa akrimna wala tuhinna, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wa athirna wala tu'thir alaina, wansurna ala man baga alaina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.